Yan masu kallon mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da dawowa cikin wannan lokaci. Kamar yadda muka ji dai yadda shi Malam Adamu Tsoho, Allah ya saka mai da alkhairi, irin wato jawaban da ya mana da kuma wato nasiya da ya ga su wato ga yan uwa musulmi ko da kuma sauran mutanen Jos gabaki ɗaya ma, wato yadda ya kasance a shekarun baya Jos ya kasance gari ne wanda ya sha fama da irin wannan tashin hankali da kuma husuma da sauransu. To alhamdulillahi a ko'ina an shaidi yan uwa almajiran malam wurin zaman lafiya da kuma taimakon waɗanda suka sami rauni da wa'insu matsaloli a duk cikin irin wannan abu nan. To ya yi dai nasiya gare su, sannan kuma ya yi nasiya ga su matasa, wanda alhamdulillahi kusan shine magana da ya yi ta ƙarshe. Muna fatan insha Allah matasa da aka yi wannan nasiha don su, Allah ta'ala ya sa sun ji kuma za su yi amfani da wannan nasiha da ya musu. To ƙarin bayani da na so yi shine dama ya kasance gaskiya mu a ƙasar mu Najeriya wato ba a ba matasa muhimmanci, wanda ya kasance cewa zaka ga abin ban takaici su matasa wanda ya kasance su ne mustaqbal ɗin ƙasa. To amma mu a Najeriya kwata-kwata sai kaga babu wannan. Wannan yake nuna cewa lallai gaskiya babu wani mustaqbal wanda ake wani fata da ake da shi. Wato in ka kalla yadda ita gwamnatin take tafiya, wato babu wani fata da ake da shi nan gaba, saboda yanayin yadda suke yi, wato suna kashe ƙasar ne, suna rusa ƙasar ne, babu wani gina ƙasar da za a yi wanda zai kasance ƙasar za ta ɗore, za ta samu ci gaba a nan gaba. Saboda me? Saboda matasan da za su kasance manyan gobe an hana su ilimi, an hana su wato abubuwan da ya kamata su suke da buƙata na rayuwa wanda zai gina su don su yi amfani a gobe ɗin, wato manyan goben da ake cewa duk an hana su. Kuma ya kasance hatta sana'o'i a buɗe musu, a'a, an hana, duk an ƙi ba su wannan wato dama ɗin. Sai ya kasance a'a, sai dai a ɗauke su a yi amfani da su wurin 'yan bangan siyasa da kuma wurin kashe mutane da dai irin wannan abubuwan da kuma miyagun laifuffuka wanda duk bai kamata a ce ya kasance gwamnati ko wa'yansu manyan 'yan siyasa ko wa'yansu masu hannu da shuni suke amfani da matasa ba, wanda duk su suke amfani da irin wa'yannan abubuwa. To abin ban takaici ne, musamman ma ko da in ka kalla a wurin shugaban ƙasa, za ga ko da shugaban ƙasa ne zai yi amfani da matasa wurin ya ga ya hau kujera, amma in ya hau kujerar shi kenan ba ruwan shi da su, babu wani abin da zai ƙara haɗa shi da su. Kai ko da gwamnatinsa ce ka zo ka duba, za ka ga duk mafi yawancin wanda ake ba ga ministoci da sauran mukamai, za ka ga duk tsofaffi ne, duk tsofaffi ne ake ba. Ba a ba matasa wanda zai kasance cewa su ma za su shigo a yi da su don ya kasance su samu tajriba wanda zai kasance insha Allahu nan gaba ana tunanin za su yi ma ƙasa hidima, za a samu wani kyakkyawan al'amari. Amma kwata-kwata babu wannan irin wannan. Wannan abin ban takaici ne, abin ban takaici ne, wanda abu ne wanda ya kamata ya zama an yi Allah wadai da duk masu irin wa'annan ayyuka ɗin, da kuma cewa ita gwamnati ɗin ta lura ta ga abin da ya dace ta yi wato wurin taimakawa su matasa ɗin. To insha Allahu ina tunanin kamar lokaci yayi wanda zai kasance insha Allahu za mu buɗe wato layi wanda zai kasance masu kira za su iya kira don su masu ba mu irin nasu gudunmuwa a cikin irin wannan shiri namu. Sannan kuma masu turo saƙonni su ma suna iya turowa don ya kasance an samu dama mun samu mun karanta insha Allah. Kuma a cikin bayani na wanda nake yi na ɗazun, wanda muna cikin wannan bayani ne sai muka sami wato Malam Adamu Tsoho Jos, wato wanda muka same shi muka tattauna da shi. Wato ina ta ƙoƙarin nuna mana ne yadda ya kasance sauran mutane da kuma al'umma wanda ya kasance cewa muzahara Ashura da aka yi a duk duniya, an yi duk duniya ko ina an tashi lafiya, kuma hatta a cikin nan ƙasarmu Najeriya an yi an tashi lafiya. Sai dai ya kasance wa'insu garuruwa kamar yadda na faɗa, kamar irin su Funtuwa da kuma Kaduna da Kano da kuma Jos, wanda ya kasance cewa to su ne 'yan iskan gari wanda ya kasance gwamnati ta haye su ta ba su kuɗi, kamar yadda muka gama maganar matasa ɗin nan, su ne ɗin da aka ɗauka wanda ake haye su a yi bangar siyasa da su, su kashe mutum, su yi duk abin da suke yi, wato na dan ya kasance cewa sun yi ita gwamnati ɗin ta amfana da irin wayannan abin. To su aka ɗauko suka zo kuma suka yi wayannan abubuwa ɗin. To amma duk da haka wato alhamdulillah su mutane suna da hankali kuma mutane sun san abin da suke yi. Duk da cewa sun zo sun yi wannan kuma haɗa da wa'yansu kamar irin surutar da ƙungiyar Izala ta yi Da kuma musamman shugabanta, irin surutan da ya yi da kuma irin abubuwan ya kasance ya sa wa'insu duk aka yi amfani da su irin wannan. To ya kasance su mutanen anguwannin da irin wannan abubuwan ya faru, kamar musamman Funtuwa da kuma Kaduna, hatta da kuma shi ma kan shi garin Jos ɗin, duk sun ba su ji daɗin irin wannan al'amarin da ya faru ba, kuma sun zo sun yi jaje ga su 'yan uwa ɗin. To insha Allah ga wani nan ma yana kan layi. To assalamu alaikum. To wato layin ya shigo kuma ya katse. To insha Allah muna fatan zai sake dawowa, zai sake dawowa, za mu sake samun shi a wato a kan layi din. To ya kasance cewa duk da haka su al'ummar da ake zaune da su a nan wurin sun san 'yan uwa tare da su, wato suna zaune da 'yan uwa lafiya, kuma suna zaman zama wato na mutunci da kuma girmama juna da kwanciyar hankali. Wannan ya sa ma ya kasance cewa da ko da su wannan iskan gari suka zo a sauran wurare da dama, lalle ba a ba su damar sun yi abin da suka yi ba. Kuma duk da inda suka da samu damar abin da suka yi din, wato na rusa wurare da kuma konawa, to daga baya ya kasance su mutanen wannan anguwa, al'umma sun fito sun yi ma 'yan uwa jaje, kuma sun nuna baƙin cikinsu da alhali da alhini. Sannan kuma sun yi Allah wadai da gwamnatin da ta sa su da kuma su matasan da aka yi amfani da su. To wannan kenan. Sannan kuma ya kasance mun yi kira ga su wato al'umma baki ɗaya cewa lallai mu al'amari na harkar musulunci ba al'amari ne wanda yake a ɓoye ba, ko ba al'amari ne na wani na ƙungiyanci ba ko wani abu. Al'amari ne wanda ake yin shi a fili, wanda kuma kowa yana da yanci, yana da dama, zai iya zuwa ya zo ya kalla abin da ake, ya saurara, ya ji. Wannan kuma bani mantawa, wannan ya faru a garin Zaria, wanda da akwai wani basalafe ne wanda ya kasance cewa a lokuta da dama yakan so ya zo ya ji, tunda shi mutumin Zaria ne, yakan so ya zo ya saurara ya ji maganganun su malam. Amma ya kasance wa'insu suke ta hana su cewa ba za a bakka ba, kaza kaza, irin wa'annan maganganu ɗin. Amma dai wata rana ya ce to shi lalle ko ma me za a mai sai ya zo ya gani. Wata rana ya samu wa'insu yan uwa ya musu magana, aka ce bismillah, aka zo da shi nan Husainiya, ya zo ya shiga, ya je ya zauna, a ya ji aka yi karatu, aka yi tafsir. Da aka yi tafsir ya ji, da ya ji ya tashi, kuma sati ya zagayo aka zo aka yi karatun Nahjul Balaga, aka yi tafsir. To daga ne ce to lallai haƙiƙani shi yanzu ya fahimci gaskiya al'amari, kuma daga jin zancen malam lallai ya ji magana na gaskiya, wanda lallai ya ji magana wanda take ake yin ta wato tsakani da Allah, babu son zuciya, babu son rai, babu kwaɗayin duniya a ciki. Wanda kuma alhamdulillah wannan basalafe daga nan shikenan shi ma ya shigo cikin al'amarin harka da ake yi da shi, wanda a yanzu maganan da nake shi ma da shi ake komai na harka da shi. To kun gani wannan shi bai zauna ya mai da kanshi wato ana yi mai tunani ba. Alhali Allah ya ba mutum hankali kuma ya baka wato wannan hankali din sai zai sa ka kai tunani. Amma abin ban haushi, abin ban takaici, wa'insu sai ka ga a'a ga su da hankalin amma ana musu tunani. To ya kamata a ce mutum mai hankali ya zama mustaƙilan ne, kuma musamman ma a ce dan boko. Za ka yi mamaki wai ka ga dan boko, ko a ce wannan mutumin ya yi digiri, wai yana da digiri, amma ka ga abin ban haushi, abin ban takaici, ana yi masa tunani. To sai ka ga to karatun da ya yi, ina karatun da ya yi? To insha Allah ga Malam Abdullahi nan daga Kano. Assalamu alaikum.
Muna lafiya.
Alhamdulillah Malam Abdullahi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Wana
Wallahi gaskiya muna jin daɗin wannan tasha taku.
Na'am.
Dan da duk ba ma fahimtar me yake faruwa. Da ke kaga kamar a nan Najeriya ba ma sanin me yake faruwa, yan jaridu in za su yi magana za ka ji ba sa faɗa gaskiyar al'amari.
Na'am. Haka ne.
Da kenan akwai mutane masu irin wannan harkar taku, yawanci sukan faɗa mana. To amma wallahi sai ka ga ba ma gamsuwa, amma wannan shine yake tabbatar da cewa gaskiyar magana ana zaluntar mutanen su wannan Malam Ibrahim.
Na'am.
Ana zaluntar su, kuma muna kiran gwamnati ta ji tsoron Allah.
Na'am.
Wannan abun da take a ƙasar nan wallahi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A ƙarshen al'amarin za su ja kansu musiba ne, za su rusa ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Yanzu ka kamar su wannan ɓangaren 'yan izala.
Na'am.
Kwanaki ana shiri a gidan talabijin ɗin nan, na ji wani ɗan izala ya bugu ana ce masa wai ko wane ne ko Albani ne.
Na'am.
Yana cewa su a harkar izala ba sa tsinuwa, ba sa tsinewa kowa, sai dai su Sai dai su yi wa mutum addu'a.
Na'am.
To ni kuma na sha ji da kunne na 'yan izala a wa'azozinsu, ba ma su mutanen Malam Ibrahim 'yan shi'a ba, 'yan ɗariƙa ma 'yan izala za ka ji suna kafirta su, suna ce musu mushrikai, masu bautar kyalle, masu kaza kaza. Sannan kuma kaga su 'yan izala akan ɗan shi'a kawai abin da suke ɗauka shine a kashe shi.
Na'am.
Kaga sun ce tsinuwa ma ba sa yi sai addu'a. To me yasa suke sa a kashe 'yan shi'a?
Na'am.
Kaga a taƙaice kenan kamar wani wahayi Allah ya musu, 'yan shi'a Allah ba zai shirye su ba, gara a kashe su kenan.
Yawwa ba, na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai.
Don haka muna jan hankalin ƙungiyar izala da duk wani wanda ma yake ganin zai rinka da irin fitintunu a ƙasar nan da cewa su ji tsoron Allah. Kwanan nan muka fita daga rigimar nan ta Boko Haram.
Na'am.
Wallahi a nan unguwanninmu, wallahi al'azim tsoro kake a sallama da kai, bi kake kamar za a kashe ka.
Na'am.
Saboda an shayi a sallama da mutum kawai a harbe shi.
Na'am.
To amma kaga ban fita daga wannan ba, ita gwamnati ta zo ta takure wasu mutane tana zaluntar su saboda kawai mai dan ta biya bukatun wasu mutane. Kaga ya kamata gwamnatoci su ji tsoron Allah. Yanzu ko a nan Kano kaga suka ce sun haramta duk wani taro ko gangami ko wani jerin gwano da sunan addini.
Ƙwarai da gaske.
Amma wallahi ina gaya maka a jiya jiyan nan a garin Kano yan izala suka zo suka yi wa'azozinsu, suka yi gangaminsu, kuma a cikin wa'azozin babban malamin ɗari ta yi Shehu Ɗahiru Bauchi suka ce ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, alhalin gaskiya ya faɗa, gudun fitina.
Na'am.
Haka muna jan hankalin gwamnatocin Najeriya da su ji tsoron Allah, sannan su kuma jama'an musulmi gaba ɗaya kowa ya ji tsoron Allah, ta su tafi shi rigima ba ta da daɗi, tashin hankali ba shi da daɗi. Da abin da zaman lafiya bai bayar ba, wallahi rashin sa ba zai bayar ba.
Haka ne.
Kuma Allah ya saka muku da alheri, wannan shiri naku gaskiya muna jin daɗin sa.
Haka ne.
Domin muna samun bayanai na abubuwa a hakikanin gaskiyarsu.
Ok, to. Haka ne.
Allah ya saka muku da alheri.
To amma amin. Mun gode Malam Abdullahi.
Madalla. Madalla.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla.
To, insha Allah.
Madalla.
To mun saurari Malam Abdullahi kenan daga Kano wanda ya ba mu irin nashi gudunmuwa ɗin. Kuma mun dai ji dai irin nashi bayani ɗin, wato irin hakikanin al'amarin da ya faɗi. Kuma abin da ya faɗi gaskiya ne. To Allah ta'ala ya sa su musamman wanda ya kira gare su a cikin wannan nasiha tashi sun ji kuma za su yi amfani da nasiha da ya yi a cikin wannan jawabi nasa. To haka nan kuma kamar yadda muke bayani muke cewa to lallai za ka ga abin ban mamaki wa'insu mutane sai an yi musu tunani. Ga su da hankalinsu, kuma za ka ga wani ma akwai wa'insu za ka ga kila wani magidanci ne ma da 'ya'ya da mata da yara da sauransu wanda duk suke kasan shi da sauransu, wanda shi yake lura da su sauransu, amma dai a'a wa'insu ke masa tunani. Kaga wannan abin kunya ne. Kuma nake cewa musamman ma ga ɗan boko, a ce mutum wanda ya karatu, a ce mutum wanda ya karatu mafi karanci a ce mutum kana da digiri, a ce mutum ka yi digiri, duk wannan zahama da kai, duk wannan ɓata lokacin da kai ta karatu shekara da shekaru, ka bincike, malamai su baku a ce binciko kaza, ka je kai da kanka za ka je ka bincika kaza, je ka da wannan research project duk da sauransu ai ta baka, ka je kana ta yi. Amma sai ya kasance duk wa'annan abubuwan da kake yi ka je ka bincika, a binciken da malamai suke saka a jami'a duk da kanka kake je zuwa ka je ka yi, ka bincika wannan littafin me wane ya ce, me wane ya ce, me ka binciko, me ka binciko. Amma sai wa'insu abubuwa kalilan na game da addini wanda zai kasance zai amfane ka duniyarka da lahiranka shine ba za ka iya bincika ba, sai wa'insu za su ringa masu tunani, wa'insu za su ringa ma tunani. Wannan daban mamaki, daban haushi, daban takeici a cikin irin wannan al'amari. Ya kamata lallai mutum ka zama mai tunani ne, mai hankali, ba kawai da wane ya zo ya ce ma kaza ba, a'a kawai shikenan ka bi ka ɗauka. Sai ya kasance za a ga cewa to dan shi ilimi yana shiryatar da mutane ne. In kana da ilimi, ilimi yakan sa ka ringa ka gano abin da sauran mutane ko waɗanda ba su da ilimi za su ringa ganowa. Ilimi zai sa rinka hangen nesa, ka ringa tunani, ka ringa sanin abin da ya dace da abin da ya kamata. Amma sai ka ga abin ban takaici wa'insu ga su da ilimi din, amma duk da haka ana musu tunani. To Allah shi kyauta, kuma Allah ya sa ya kasance mutane za su tashi daga irin wannan bacci din. Wannan harka da ake harka ce da take a buɗe, ba ta ɓuyan ma kowa ba. Duk inda kake, Duk inda kake koko duk inda kake koko me kake gani ba tare na wannan harka din baka fahimta ba, akwai yan harka a ko'ina, zaka iya tambaye su. In kuma aqida ce koko masaba ce ta iyalan gidan manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka gani ana yi, sai ka je ka tambaya. A'a, ba wai ka saurara wurin maƙiyansu masu yin masa hasada da sauransu su baka labarinsu ba, kai ka san wannan ba zai yiwu ba. A'a, ka je su ka same su, wane kuna kaza, meye kaza, koko meye dalilin ku na kaza. To ka gani alhamdulillah in ka ji daga bakin su to shikenan, ka gani ka samu hujja. Amma ma damar baka ji daga bakin mutum ba, lallai bai kamata a ce mutane su ringa irin wa'annan hukunci ba. Ya kamata ka saurara da ka ji daga gare shi me ya fahimta shi, me abu nan din shi, to me ya dogara da shi, me yasa yake kaza, shikenan sai ya gaya maka. Kuma wannan mutanen da kake gani zaka gani cewa ya yake da suna ba a wata duniya suke rayuwa ba. A'a, inda ake rayuwa wannan yan uwa din da ake, inda wannan yan uwa suke rayuwa, zaka ga da a cikin al'umma ne, a cikin mutane ne inda ake baki ɗaya. To zaka iya zuwa ka same su ka ga cewa to me suke cewa, me suke kira akai. Da inda mai da'awa yake ko menene kaga wani ya zo sai kaga cewa to me yake da'awa akai, me yake kira akai, ka tambaye shi. Shikenan in ka ji ya daidai hankali, ya daidai shari'a, shikenan. To insha Allah. To gashi cikin wannan sakonnin da ake turo mana ta text haka za mu fara karanta wa'insu. Na farko ga sako daga Ummu Abiha, ta ce wato duk abubuwan da ke faruwa, wato matsi da tsanani da takurawa, kisa da ɗauri, duk ba zai hana su fasa wannan harka da muke yi ba. Dama hanya ce ta annabawa da bayan Allah, duk wanda ya bi wannan hanya din to insha Allah abin da zai riska kenan. To muna nan daren Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Sai kuma Malam Nura daga Niger yake cewa, Malam Nura daga Niger yake cewa Alwilaya TV muna gaisuwa kuma muna muku fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya bamu sabati. Malam Nura daga Niger kenan. Shi ma mun ji saƙon Ummu Abiha ita ma da muka karanto nata. To insha Allah za mu ci gaba da karanto duk da saƙonin da suke shigo mana, da kuma in mun samu waya to za mu amsa. To insha Allah dai wannan shine ɗan ƙaramin bayani dai da nake ta ƙoƙarin daman wa'insu tun lokuta da dama ya kasance na tunatar da su yan uwa masu kallon mu cewa to lallai shi al'amari in ka ga wani na yin wani abu baka fahimta ba, a'a ba zagi ake ba ko suka ko wani abu, sai ka tambaye shi. To ga wani sako ne ya shigo. To Malam Nuhu Ismail. To Malam Nuhu Ismail ya ce yanzu kai tsaye yana kallon wannan shiri da ake yi, kuma alhamdulillah suna godiya, kuma lallai suna jin daɗin matuƙa, kuma wannan sako yana isarwa kamar yadda ya kamata, suna jin daɗin shi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To daga to ɗan Nuhu kenan Ismail Katsina. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To wannan bayani da ne kenan, alal aƙalli ko ma me ka ga wani yana yi in baka fahimce shi ba sai ka je ka tambaye shi me yasa yake yin kaza ko me dalilansa, sai ya gaya maka. In ka ji ka gamsu, in baka gamsu ba shikenan fa nema, alal aƙalli dai ka san abin da yake, in kuma yana da hujja shikenan. Wannan ka'ida kenan ta hankali, ka'ida kenan ta rayuwa. Ba haka nan wani ya zo kawai dan ka ɗauke shi ko malami ko wani, ko da malamin ka ne ya gaya ma ba aka saurara, ai kana da hankali. Hankali shine annabi na farko da Allah ya fara turo maka kafin a turo maka manzo mursali, wanda shi kuma sai bayan hankali ya tabbata a gare ka tukuna. Da hankalin ne ma zaka gane cewa annabi da manzo da Allah ya turo shin da gaske ne wannan annabin daga Allah yake, wannan dan sako din daga Allah yake. Dan akwai annabawan ƙarya da aka yi su da dama a tarihi. To da hanyar hankali ne zaka gane cewa eh lallai wannan annabi da Allah ya turo haƙiƙani gaskiya ce ya zo da ita, kuma haƙiƙanin shi ɗan saƙo ne daga Allah. To duk ta hanyar hankali ne zaka gane. Da in baka da hankali, annabi mursali da ya zo shi duk dokoki da shari'a ma ba ta hau kanka ba. Amma in kana da hankali to shi kuma ta hanyar hankali ne zaka gane wancan. Kuma alhamdulillah in mutum ma zai yi tunani, dan makamai da malamai suke faɗi, shi manzo mursali da Allah ta'ala ya aiko shi wani luɗufi ne na Allah ta'ala. Dan hankalin da Allah irin wannan kaifi, wato wannan basira da abunan da Allah ya sa wa ƙwaƙwalwa, wanda zai kasance cewa za ta yi tunanin abubuwa da dama da sauransu. Wa'yansu har ma sukan ci to da a ce kawai hankali Allah ya bar ma mutum, To da ya ishe shi. To ga wani saƙo ne ya shigo, bari in karanta. Sumayya, ga daga Sumayya, yawa, Sumayya Abubakar Zaria Turun Jukun, yawa, take cewa Alwilaya, in muna muku fatan alkhairi, wato muna jin daɗin shirye-shiryenku kuma muna gamsuwa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malama Sumayya Abubakar Turun Jukun, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kamar yadda nake bayani, duk wannan ta hanyar hankali ne cewa to amma shi hankali akwai abubuwan da hankali ba zai iya gano su ba, dole yana buƙatar wani mai shiryatar da shi. To wanda shine Allah ta'ala ya sa ya turo, wato Allah ta'ala ya sa ya turo mana manzo mursali don ya kasance don ya kammala wannan abun da hankali din zai kasance shi bai iya idraki ba. To ga wani sako nan daga Fadal MC da Researcher yake cewa Alwilaya, muna kallon shirin ku kuma muna jin daɗin shi ƙwarai da gaske, muna yi muku fatan alkhairi, muna jin daɗin shirin ku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ga kuma Malam Sani Jos nan shi ma ya ce Alwilaya, muna kallon shirin ku muna jin daɗi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. To mun gode, muna godiya ga duka masu turo mana saƙonni ta WhatsApp da kuma masu kiran mu don ya kasance su ma sun ba da nasu irin gudunmawa da kuma sun tofa albarkacin bakin su a cikin irin wannan shirye-shirye namu. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ta'ala ya ƙara zumunci. To wannan kenan. To da fatan Allah ta'ala ya sa dai mun amfana kuma ya sa mun kiyaye. Ga Malam Murtala ɗan Dume ne. To saƙon nashi yana da tsawo haka, sai dai mu ɗan ka abu na haka ɗan dai wa'insu mu ɗan rage wato mahimman wanda suke abun nan. Ya ce Alwilaya, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan gudunmuwa da wannan shiri da kuke, kuma a hakika wannan waƙiyar ta Ashura wato ta fayyace komai da komai, wato ta ƙaryata wato afkawa da kuma kisan kiyashi da aka yi a shekarar da ta gabata, aka ce tara hanya aka yi. To alhamdulillah, wato a nan garin Zaria kenan. To amma wannan waƙiya ta Ashura ta ce a'a, ta bayyana cewa wato a'a, ƙarya suke, daman suna da wani hadafi wanda yasa suka zo suka yi abin da suka yi. To Malam Murtala Sani, malam abun nan kenan daga Sani Murtala daga Ɗan Dume, mun gode, Allah ta'ala ya saka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To wannan kenan. Sannan kuma ina so na ɗan taɓo magana kan su wato su azzalumai, wato masu zalunci in ce, ko masu aukar da kisa. Ya kasance cewa wa'yansu lallai da yawa, wato kusan dukansu ma, wato duk lokacin da ya kasance mutum ya gan shi akan mulki, wato to ga wani na akan layi, Malam Muhammad daga Katsina. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Muhammad, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To me wane irin gudunmawa zaka ba mu a cikin wannan shirin, ko me zaka tofa albarkacin bakinka?
Mu abin da zan ce, wannan gidan rediyo mai albarka, Allah ta'ala. Wa alaikum salam.
To gidan TV, muna jin ka, gidan TV.
Alhamdulillah.
Na'am.
Na ce
Malam Muhammad Rabiu, kaɗan kaɗan ɗaga murya ka haka, ka rage talabijin ɗinka.
Insha Allah.
To ka ɗaga murya. Na'am.
Yawa dama ina son godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kuma mun gode, Allah saka da alheri.
To ilahi amin. To amin amin. To Malam Muhammad Rabiu, mu ma mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To ina ganin kila wayar ta Malam Rabiu, wato itisalin namu ya katse da Malam Rabiu kenan. To Malam Muhammad Rabiu daga Katsina kenan. Mun gode mu ma, Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah ta'ala ya ƙara zumunci. Wato dama ina kira ne ga su masu mulki wanda ya kasance cewa giyan mulki ce lallai suke ɗiban su. Da zarar mutum ya gan shi akan wani matsayi ko wani mulki ko wani iko, to shikenan kuma duk sai ya manta da komai. Kawai a'a, shi yanzu ya sami wata dama wanda zai kasance ya taka duk wanda yake so ya taka, ko ya kashe duk wanda yake so ya kashe, ya yi duk abin da ya ga dama.
Alhali ko da ke su doka a Najeriya ma ba a magana doka, ba magana doka ma ba za ta shigo nan ba, saboda lallai gaskiya wato a ƙasar mu Najeriya lallai mahukunta da waɗanda suke da mulki a hannunsu da iko a hannunsu ba sa bin doka kwata-kwata, ba sa bin doka. To ga Malam Abdullahi daga Kano nan, bari in amsa wayar tashi. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam Abdullahi, barka da warhaka.
Yawwa, barkan ku da warhaka, ya aiki?
Alhamdulillah. Sai dai muryarka ta yi ƙasa da kaɗan kaɗan, ɗaga murya haka, kaɗan rage akwatin, ka rage talabijin ɗinka, sai kaɗan ɗaga murya insha Allah. Malam Abdullahi, kana jin mu ko?
Kana ji na yanzu?
Yawa, muka ce ka ɗaga muryarka. To, bismillah. Bismillah, muna sauraron ka.
Yawwa, kana ji na yanzu ko?
Na'am, na'am, muna jin ka, bismillah.
Yawwa, to muna godiya ne sosai ga wannan gidan TV naku, don gaskiya muna karuwa sosai. Ba kamar ni abubuwan da suke bani mamaki, kamar sauran malaman mu za ka ji kamar in mun je karatu wajen su ko kuma wajen giɗiga kamar
Malam Abdullahi, ka ɗan ƙara ɗaga murya.
ji suna.
Afuwan, nan ba a jin murya, ka ɗan ƙara ɗagawa.
Ok, to kana ji na?
Yawwa, yawwa, muna jin ka.
Yau wani ce ma kamar malaman mu, kamar in muka je wajen karatu wajen su ko kuma kamar wajen huɗu a masallaci.
Na'am.
Irin kamar program ɗin nan naku, sun ku ringa cewa kar mu ringa zuwa gidan dai, saboda gaskiya kuna aikata abubuwan da ba su dace da in mutum ya zo shi ma in lada kuke samu to ladan mutum zai samu, in kuɗi kuke samu to zunubi mutum zai samu. To don haka kuma zunubin ma da ake samu, don haka in muna yi in kuna wannan abin naku, to mu kiyaye wani ma mu ringa kewayewa gefe. To gaskiya ni ina tsayawa na fahimtar haka ya ba ne ba al'amuran da suke gaya mana.
Na'am.
Shi ne na bugo kawai in yi godiya a gidan wannan TV. Gaskiya muna jin daɗin, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
To, amin amin Malam Abdullahi. Mun gode mu ma, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. To shine dai magana daman da muke, gashi Malam Abdullahi ke ƙara jaddada mana. Ka so ka saurara, ba wani abu na in ka ji daga bakin mutum to sai alal aƙalli daga lokacin sai ka yi wa mutum hukunci. Amma ba baka ji daga bakin mutum ba, baka ji daga wurin shi ba, baka ji meye ra'ayinsa ba, me yake kira akai, meye manufansa, me ya dosa, me yake cewa. A'a, kawai daga kaji mutum kawai sai ka yanke masa hukunci, ko kuma daga kaji kawai ko kuma wa'insu mutane ko wa'insu mutane ko malamai su ringa maka tunani. Ai ya kamata a ce kai kana da hankali, kana yin tunani ne. Ko da malaminka ya faɗa maka kaza, to yaya abin da ya faɗa maka ɗin nan kaza ne, sai ka auna da hankalinka. Kuma kana zaune kana rayuwa cikin mutanen nan, sai ka bincika mutum nan meye ra'ayinka, me yake cewa. Kuma wani tunatarwa da na so yi ma mutane, musamman ma waɗanda ya kasance wai ake hana su a ce kada ku je wurin taron su, ko kada ka karanta littafin su. Abin da ban mamaki lallai wannan point ɗin. To ga Malam Rabi'u nan daga Katsina. To, assalamu alaikum.
Hello?
Hello.
Alaikum salam.
Malam Rabi'u, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah Malam Rabi'u, me zaka tufa albarkacin bakinka a cikin wannan shiri namu?
Yawa. Yawa, eh, zan to albarkacin baki na magana da na ji Bala Lau yayi.
Na'am.
Saboda yana ya ce ana shi'a na zagin sahabban manzon Allah da matan shi.
Na'am.
To shari ne wannan irin na Wahabiya.
Na'am.
Kuma ya nuna a kashe masu zagin sahabbai da annabi. To ban san lokacin da aka ce hukuncin zagin annabi dai mun san da ya zagi annabi hukunci ne na kisa ne. To ba mu san lokacin da zagin sahabbai ya zama shi ma hukuncin shi kisa ne. Ba mu san lokacin da hukuncin nan na zagin sahabbai shi ma ya zama kisa. Duk da dai lokacin zagin sahabbai in an ce ma an kama mutum ya zagi sahabbai, sahabi manzon Allah, to mun san an ce za a lagasar da shi, amma shi ya ba da kwamen ya ce a kashe.
Na'am.
To wannan Bala Lau ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Kada a kwaɗan duniya ya sa ya halakar da shi.
Na'am.
Saboda abin kwangilar da aka ba su, wallahi ba inda za ta takaitatta ce. Ƙungiyar Izala an riga an gan su buɗan ta ga rana, daman su bari don ba su da abin da za su kare kansu gobe kiyama a wajen Allah ta'ala. Saboda haka yana masu nasiha su ji tsoron Allah. Su ne kanwa uwar gani na bisa wannan na gwamnatin Najeriya, saboda tare suke da gwamnatin Najeriya, suna ingiza, suna cin, suna baro su. A matsayin su na malamai wanda Allah ta'ala ba su kura da zaɓi giya na zabaran al'umma. To sun gaza, Allah ya cajo wani bawansa yana yi mamarin su taimaka mai, sai ya zama sun zama shedanu kan uwar gani, suna tarawa ana kashe al'umma. To su shirya tambaya gobe kiyama in Allah ya to zai tuhume su.
To.
Ta tanaji kalmar da za su ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode Malam Rabiu, Allah ta'ala ya saka da alheri, kuma Allah ya sa wanda aka yi nasiha gare su sun ji. Kuma masu shirya ne, Allah ta'ala ya shirya su, kuma in ba masu shirya ba ne, to Allah ta'ala ka yi yanda ya fi dacewa da yi da su. To duk da dai lokacin namu ya riga ya kawo jiki, kuma insha Allahu muna ba yan uwa haƙuri, wato yan matsalan tangarɗar na'ura da muka samu a farkon shirin namu. To kuma da akwai waɗanda muka so mu gayyato don a tattauna da su a cikin wannan shiri ɗin, to sai ya kasance an sami matsalar wato tangarɗar na'ura na sadarwa, wanda ya kasance ba a sadarwan ba a samu ittisali ba. Da fatan su ma za su yi mana afuwa, za su ba mu uzuri insha Allah sai wani lokaci. To insha Allahu anan za mu tattara inamu a madadin wanda ya gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, sai kuma waɗanda suka taimaka wurin shirin ya wato ya haɗu kuma ya kammala. Muke muku sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.